إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 20 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1442, wadda ta yi daidai da ranar 2 ga watan 5 shekara ta 2021 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 20 insha Allah a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau insha Allahu za mu tashi aya ta 116 a cikin suratu Shu'ara, amma kafin nan za mu amsa tambayoyi da aka ruwaito bayan addu'a. Wannan ya ce, tambaya ta ita ce akan online business irin wanda ake tallan kaya a WhatsApp ko Facebook. Na farko dai malam, masu tallan kayan yawanci ba nasu ba ne, kawai dai mai kayan ne yake turo musu akan farashin sari. Idan an samu mai siya sai su karɓi kudinsa, sai su je wurin mai kayan su karɓa, sai su cire ribarsu. Mai hukuncin irin wannan business din? Wani lokaci shi mai tallata kayan har kuɗin promotion yake biya don su tallata ma don su tallata ma mai kayan don ya samu masu siya. Allah ya saka da alheri, amin. Wannan cinikin na sha amsa wannan irin wannan fatawa da cewa irin wannan ciniki ciniki ne wanda yake yana da asali a cikin shari'a, cinikin salam. Wato shine ka kulla ciniki da mutum a bisa ka sayar da abin da baka mallake shi ba, amma yana cikin zimmarka, wato nauyin kawo shi yana kan wuyarka bisa abin da ka sifanta shi. Dole ne abu ne wanda yake zai iya karɓan sifantawa, kuma abu ne wanda yake yana da kama a kasuwa, ba abu ne wanda yake sai shi shi kadai ba. Alal misali, mota wadda aka yi amfani da ita ba za ka iya mata wannan ciniki din ba, saboda ba abu ne wanda yake fi zimma ba, ayyanan nace ba a sayar da mu'ayyan ta irin wannan, sai dai abin da ake ce ma al-mawsufu fi zimma, abin da za a iya sifanta maka shi, kai za ka ɗauki nauyin kawo shi, kamar a ce atamfa, ko a ce sabuwar mota gredi kaza nau'i kaza, ko kuma agogo nau'i kaza, ko a takalmi nau'i kaza, ga shi nan har za a ga hotonsa. To idan aka yi wannan ciniki, sharaɗinsa ya zamanto kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum ila ajalin ma'lum, wanda duk yayi cinikin salafi to yayi a cikin awo sananne ya zuwa ga ajali sananne. Saboda haka awo sananne sai ka faɗi shine sifar abin, ga sifar ya ayyana a cikin hoto, ga adadi na waɗanda zai biya, ga farashi, ga lokacin da za a kawo, dole a faɗi ajali. To sannan kuma abin da yake malamai suka sharɗanta wanda sun yi ijma'i a kai, dole a ƙaddamar da kuɗi, dole a bayar da ra'asul mal, don kai ya zamanto addainu biddain. Kai kana bin bashi na kaya, shi yana bin ka bashin kuɗi. Cinikin bashi da bashi haramun ne a shari'a a cikin musulunci. Saboda haka dole ya bayar da kuɗi. To in ya riga ya ba da kuɗi, ya riga ciniki ya riga ya kullu, ya riga ya kullu. Idan inda mai promotion ya zamanto ya rufe kasuwa bai samu ba, ko bai same shi a farashin mai promotion ba, dole ne sai ya je ya nemo shi ko ina yake a duniya ya zo ya kawo shi, a ko kuma nawa zai samu, tunda ya riga ya kulla ciniki. Ba shi da damar ya dawo ya ce to kai ga yanda muka sa ciniki, to amma mai promotion ya rufe kanti ya daina, kuma ban da na samu wani mai promotion din farashi ya fi naka, saboda haka a canza ciniki, ba ruwansa. Me yasa ka karɓi kuɗi? Dole kai zaka ɗauki asara. A kuɗin full zai bayar, ai babu zancen wani deposit, kuɗi zai bayar full. Deposit idan da sana'a zai yi, Shine zai, inda istisna ne, inda shine zai je ya sassaka abin, to zai iya ba da deposit. Amma in saya ne, in sayan abu ne, to dole ka ba da kuɗin kamilan, a zamanto an kulla ciniki. Saboda haka wannan ciniki ya halatta.
Su ma sai an biya su sannan Su ma sai an biya su sannan suke biya.
Na'am. Eh, dama haka din ne. To ai dama dole sai an dole ka ba da kuɗin. In ka ba da kuɗin, kai kuma sai ka tura ma mai kaya kuɗin, shi kuma ya turo maka, sannan kai kuma ka tura ma wanda ya sa. Pay on delivery, idan pay on delivery ne wanda ba za ka biya ba sai in an kawo za ka biya, to wannan a shi kun ga in dai aka kulla ciniki an yi addainu biddain. Sai dai idan za a iya masa takhrij, za a iya fitar da shi ta fuskar wato ta fuskar oda, ta fuskar alwa'dul mulzim, alkawari, cewa kayi alkawari idan aka kawo maka zaka sai abu, kayi alkawari idan aka kawo maka zaka sai abu. Saboda haka sai ka ayyana, to yayin da aka kawo maka in yaso sai ka ba da kuɗi. Lokacin da aka kawo maka ka ba da kuɗi, lokacin ake kulla ciniki. Kafin nan ba kulla ciniki akai ba, alkawari kai a kanka, shi kuma tayi yayi, shi mai kaya tayi yayi ce ga kaya, kai kuma ka ayyana cewa ina son wannan, ina son wannan, ina son wannan, na yi alkawarin aka kawo min ni kuma zan saya. Amma in kuka kulla ciniki a lokacin, to shi ya sayar da abin da bai mallaka ba, kai kuma ka sayi abu wanda yake daga wanda yake bai mallake shi ba. Dole sai dai ka yi alkawarin cewar aka kawo maka kaya za ka saya, don kai ya zamanto in ba a haka ba sai ya zamanto addainu biddain. Kuma ka'idar da malamai suka kawo bisa hadisi, duk da yake hadisin bai inganta ba, amma malamai duk sun karɓe shi da aiki da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam naha anil kali bil kali, wato ya hana cinikin bashi da bashi. A'a, za ka iya ayyana farashi kafin a yi, ka ayyana farashi cewa ga farashinsa, sai an kawo dai za a biya kuɗi. Ya yi alkawari cewa aka kawo zai siya. Amma wanda na ambata a cikin tambaya na farko, na wanda ake ba da kuɗin, wannan shine ciniki wanda ya fi komai aminci, domin ya dace da ciniki da ya zo a cikin shari'a tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cinikin assalam. Duk da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yin sa ne a cikin kayan amfanin gona. Mutum ya zo ya samu nau'in dabino, kamar alal misali dabinan ajuwa, ya ce yana so lokacin girbi bayan wata 3 yana son a buhu 10 na dabinan ajuwa, ajuwar ma na Madina, ajuwar Madina ɗin ma wato mai ƙibar ba ɗan ƙaramin ba, duk ya faɗe shi da dukkan sifofin. To sai ya ba da kuɗi a lokacin. Yawanci manoma suna karɓa da wannan kuɗin sai su tafi gona su ta noma, sun samu za a ba su kuɗi ba bashi ba na abin da suka mallaka. Idan aka yi girbi sai su ba mu mutum kuɗi, shi kuma wanda ya ba da kuɗi ya jira wata 3 ya samu araha. A lokacin watakila kowane buhu za a rinka sayar da shi 10,000 ne, shi kuma watakila zai samu kowane buhu a 5,000 daga wajen mai noma. Shi amfani irin wannan cinikin kenan. Shi aka to da aka zo aka yi sai ana ta rigingimu, tunda ciniki ne da ake tun jahiliya. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina sai ya ce man aslafa fi shay'in falyuslif fi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Sai ya faɗa abin da zai maganin dukkan rigima. Saboda haka shari'a ta yarda da wannan ciniki, cinikin salam, akan dukkan abin da yake za a iya sifanta shi a cikin zimma, wato a sifanta shi a cikin mutum ya ɗauki nauyin zai kawo shi, ko da ba shi ne ya noma shi ba, zai iya zuwa kasuwa ya nemo shi, ya bayar da shi ga wanda ya saye shi in dai ajalin ya zo. To wannan shine asasin cinikin salam. To saboda haka wannan online business da ake yi za a iya taki in aka yi takrijin sa a cikin salam yayi. Amma idan kamar wanda ake na pay on delivery ne, in aka kawo maka ka biya, to shi ba za a yi takrijin sa akan an kulla ciniki yayin da ka faɗa ba, sai dai yayin da ka zaɓa abin da za ka saya, ka yi alkawari ne za ka saya. Kuma a cikin irin wannan babu laifi shi wanda zai sayar maka ka ce ya ce to ka kawo wani abu wanda zai zamanto deposit, wanda za a iya kiransa arbon, ko kuma a kira shi kamar yadda yanzu bankunan musulunci suke kiransa hamis jiddiya, wanda idan aka kawo abin ya ƙi saya, kai sai ka je ka sayar ma da wani. Idan ka yi asara wannan kuɗin da ya kawo sai ka ɗauke asarar ka sai ka bashi balance ɗinsa. Idan kuma kuɗin da ya kawo bai kai ya maganin asarar ba, sai ka riƙe gabaki ɗaya kuma ka bi shi bashin sauran. Musulunci ya yarda da wannan. Na.
Na'am? Eh to, babu shaida sai email ɗin da kuka yi ko kuma abin da ke cikin app ɗin, in app ne ko kuma in Instagram ne, tunda ai duk za a iya ganin, za a iya komawa a ga, me ake cewa? Eh? Akwai records, to record ɗin shine shaidar. Na'am. To, lokaci yayi insha Allah. Akwai wata tambaya da aka turo ta email, amma Allah ya kai mu gobe insha Allah sai mu amsa ta. Wajen tambayoyi huɗu ne a cikin email guda ɗaya. Kafin mu fara karatu, kamar yadda aka yi sanarwa jiya bayan tarawih, yau insha Allah za a fara sallar tahajjud tare da tarawih. Kamar yadda muka saba koyaushe muna daɗa ƙara nanatawa, babu abin da ya saba sunna a cikin irin wannan tsari na a raba dare kashi biyu ko uku ko sama da haka, ana yin sallah a kowane ɓangaren, domin ya zo daga cikin irin salon ƙiyamun layl na Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yin sallah a farkon dare, sannan ya yi bacci, sannan ya tashi ya yi sallah a ƙarshen dare. Kuma dama wannan shine ma'anar tahajjud. At-tahajjud ita ce sallar da ake yi bayan al-hujud. Al-hujud shine bacci, bayan mutum yayi bacci ya tashi. Ta fi lada saboda abin da ta kunsa na ƙaurace ma makwanci. Ta tajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Suna ƙaurace ma wato makwancinsu. To wannan shine albarkar da ke cikinta. Amma da ita ɗin da wadda ake a farkon dare dukkaninsu qiyamul layl ne, domin duk nafilar da mutum yayi tsakanin sallar isha da hudowa alfijir sunanta qiyamul layl. Idan cikin Ramadan ne sunanta qiyamu Ramadan. Saboda haka ba daidai ba ne a rinka inkari ko a rinka ganin kamar bid'a ce mutum yayi ayi tarawih sannan a koma kuma a dawo ayi tahajjud. Babu abin da ya saba a cikin wannan, yana daga cikin nau'in sallar dare, domin babi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe shi, bai tsuke shi ba. Saboda haka duk wanda ya nemi ya tsuke abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe shi, to wannan shine yake nema ya kawo bid'a, ya rushe, ya ruguza sunna. Ba raya sunna yake yi ba da aikinsa. Abin da yake yi tahajjurul laqad, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce ma wani al'arabi, laqad tahajjarta wasi'a, ka tsuke abin da Allah ya yalwata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa salatul layli mathna mathna, sallar dare raka'a biyu biyu ce, babu wani kaidi, an buɗe, an ba da damar. Kuma wannan ita ce fahimtar as-salaf magabata. Kuma saboda haka waɗanda akwai waɗansu suna barin tarawih su ce tahajjud kawai za su rinka yi, babu laifi idan mutum haka ya zaɓa ya yi, amma ba tare da ganin cewa wanda suke haɗa biyun su kuma bid'a suke ba. In ka ɗauki wanda suke haɗa biyun akan cewa bid'a suke yi, to kayi ƙauli ba tare da sultani ba, kuma kayi ta, wato ka wuce iyaka, domin kayi inkarin abin da yake yana da asali a cikin sunna. Wanda duk yake so ya ga irin salasalan qiyamul layl din Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya duba babin qiyamul layl na Sahih Muslim, ko kuma ya ɗauki muktasar qiyamul layl na Muhammad ibn Nasr al-Marwazi, zai ga banda ma na fi'ilin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ga yadda magabata suka fahimci wannan. Saboda hakan Allah yadda kamar yadda muka sanar jiya, za a rinka fara tahajjud a 12:30. Tarawih kuma za a ci gaba, za a rinka yin maimakon izfi biyu da ake, za a rinka yin izfi uku, saboda ba za a yi shafa'i da wuturi ba sai a lokacin in an gama sallar tahajjud. So za a yi izfi uku domin a yi sauka daren 27 insha Allah. Shi kuma na tahajjud za mu rinka izifi bakwai da izifi shida. A dararen witiri a yi izifi bakwai, a dararen cika a yi izifi shida, yadda zai zamanto a daren 29 an yi sauka, wato mu samu dacewa da yin hatmar Alkur'ani a cikin darare biyu daga cikin dararen da ake ƙauna su zamanto daren Lailatul Qadr, domin addu'a a lokacin sauka, kamar yadda ya zo a hadisin Anas, a kowace saukar Alkur'ani akwai da'awa mustajaba. To kuma saboda yanayin halin tsaro da kuma kasancewa mata da dama suna zuwa ga duhu a hanya, musamman tsakanin masallaci da can a wajen ƙarshen layin Alu Avenue, akwai ɓata gari da suke haurowa, suke sulalowa, ko kuma ma suke farmaki da wuƙaƙe da abubuwa, Suna in suka ga musamman mata suna haska hanya da torchlight ta waya, za su far musu su ƙwace wayarsu, watakila ma har su ce za su yanke su. Akwai wata baiwa Allah da suka yanke ta a hannu, ta fito daga masallacin nan don rashin tsoron Allah. Muna roƙon Allah ya mana maganin su. Amma duk da haka dole za mu ɗauki matakai. Muna neman jami'an tsaro su taimaka mana da motar patrol wadda za ta tsaya a wajen nan domin a tsare a wato rayuwa da dukiya da mutuncin masu zuwa su yi bautar Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma Allah ya mana muwafaka da samun yin ibadarmu cikin aminci da tsaro da kwanciyar hankali. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
To Allah jalla wa ala ya ce qalu la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna minal marjumin. Mutanen annabi Nuhu wanda ba su yadda da shi ba, kafirai, suka ce la in lam tantahi ya Nuhu, idan baka dena ba ya kai Nuhu, wato baka dena faɗin abin da kake gaya mana ba na kiranmu ya zuwa ga fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah ku biyayya a gare ni, latakunanna minal marjumin, zaka zamanto cikin waɗanda za ake musu rajamu, wato waɗanda ake jefe su da duwar wasu. Domin ɗaya daga cikin alamar al'ummomin da wanda ake ganin babban mai laifi ne, to sai a jefe shi da duwar watsu, wato ta zamanto azabar ƙasƙantarwa da wulaƙantarwa da nuna kan cewar ba a buƙatarsa a cikin al'umma. To da yayin da mutanen annabi Nuhu suka gaza, wato suka gaza samun hujjar da za su iya raddin maganarsa, hujja ta fuskar hankali. Shi annabi Nuhu Allah bai bashi wata aya wadda ya zo da ita mai ban mamaki ba kamar ta Annabi Musa, sai dai wa'azi da ya ta yi da nacewa akan wa'azin, tunda ya zauna kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambata alfa sanatin illa 50 ama, shekara 50,000 ya wa mutanensa wa'azi, wa'azi kuma salo-salo. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Ya kira su dare da rana, ya bayyana musu, ya asirta musu, ya zo majalisansu, ya bi su ɗai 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 ɗai. Haka ya nace akan kiransu tsawon waɗannan shekaru. Ba wata aya Allah ya bashi ba kamar ta Annabi Musa ta sanda da sauransu, illa jajircewa akan kiran mutanensa ya zuwa ga su tsoron Allah, su da'a gare shi. To da ya zamanto sun rasa yadda za su hana shi yayi, to sai suka koma ya zuwa ga barazana cewa in bai daina wa'azin ba, wato za su jefe shi. To yayin da abin ya kai haka, Allah ya ce mana sai ya ce qala rabbi inna qaumi kadzabun. Annabi Nuhu ya ce ya Ubangiji na, haƙiƙa mutane na sun ƙaryata ni, wato sun ƙaryata ni a cikin abin da ka aiko ni da shi. Wannan ya nuna wato faɗin da ya yi na wannan maganar ya nuna abin da zai biyo baya shine wato shimfiɗa ne yake yi domin ya musu bakararar addu'a, domin yana wato juyayi da baƙin ciki Akan ƙaryata shi da suka yi da kuma abin da zai same su, abin da zai biyo bayan ƙaryata shi da suka yi shine cewar zai yi musu addu'a wadda kowane annabi dama an ba shi wannan addu'ar, wadda idan ya yi wannan addu'ar Allah zai amsa ta. To kowane annabi ya yi tasa addu'ar a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bai yi tasa ba, sai a ranar lahira za ta zamanto ta ceto ga al'ummarsa. Wannan addu'ar ita ce annabi Nuhu, wannan shimfiɗa ne cewa zai yi musu wannan bakarara. To shine ya ce faftah baini wa bainahum fatha, kai hukunci tsakanina da su, hukunci wato ma'ana hukunci irin wanda kake yi na bayyana gaskiya da ruguza ƙarya, wato hukunci mai tsanani. Faftah baini wa bainahum fatha. To yayin da duk irin wannan annabi yayi wannan addu'ar, to ƙarshen azzalimai ya zo. Wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anid. Suka nemi hukunci daga Allah, annabawa kenan. Suka nemi hukunci daga Allah, wa khaba kullu jabbarin anid. Dukkan jabberi mai tsaurin kai ya taɓi. Yayin da annabawa suka yi wannan addu'ar shikenan, ƙarshen wato zaluncin azzalimai ya riga ya zo. Kazzabun. Eh? Tattaqun? To, inna qaumi kazzabun. To, nace tattaqun? Ai ba ma'ana wannan magana. Astaghfirullah, ba haka nake. Inna qaumi kazzabun. Ai inna qaumi kazzabuni. To amma sai aka shafe ya din khitab din saboda fasila, aka ce kazzabun, aka yi kisra din. Inna qaumi kazzabuni. Ba a ce kazzabun, inna qaumi kazzabuni. Wato ya Ubangiji na, mutane na sun ƙaryata ni. Wannan ya din ita ce ya'ul mukhatab, aka shafe ta li dalalatil kasra alaiha. Ita kuma nun din nunul wiqaya ce, wadda take hana fi'ili ya zamanto an yi masa kasra. Ita ce ake ce ma nunul wiqaya, dan fi'ili ba a yi masa kisra a larabci. Shi yasa ake kawo ta. Mutane na sun karyata ni, ya ce faftah baini wa bainahum fatha, kai hukunci tsakanina da su, hukunci wato wanda yake irin hukuncinka da kake yi mai tsanani ga waɗanda suka karyata manzanninka yayin da manzanninka suka nemi kai hukunci. Wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, kuma ka tsirtar da ni da wanda suke tare da ni daga cikin muminai. Ai wato ka tsirar da ni daga abin da daga wato rashin arzikin da zai biyo bayan abin da zai samu wa'annan mutane, wato halakar da za ta same su, don ya san Allah zai halakar da su. To ya nemi Allah ya tsirar da shi. Kun ga annabawa haka suke, ba sa amincewa da cewar yayin da hukuncin Allah ya zo zai iya gamewa da su, don Allah fa'alun lima yurid ne, zai iya gamewa da su. Shi yasa Allah ya koya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, rabbi imma turiyanni ma yu'adun rabbi fala taj'alni fil qaumi adh-dhalimin. Ya Ubangiji na, idan ka nuna min abin da ka alkawarta musu, wato kake ba su tsoron zai same su, to ya Ubangiji na kada ka sanya na a cikin azzalimai. Shine kuma annabi sallallahu alaihi wasallam yake irin wannan, yake addu'a, yake cewa wa idza aradta bi ibadika fitnatan fatawaffani ilayka ghayra maftun. Allah idan kai nufin fitina ga bayinka, to ka ɗauki raina ba a cikin waɗanda fitina ta same su ba. To irin wannan addu'a ita ce annabi Nuhu yayi, kai hukunci tsakanina da mutane na, hukuncinka, sannan ka tsirar da ni da waɗanda suke tare da ni daga cikin muminai. To haka annabawa suke na kan cewa ba sa ganin kansu, kullum suna masu rahama ne, masu neman kariya ga waɗanda suka ba da gaskiya da su. Allah ya ce fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun, sai muka tsirar da shi da waɗanda suke tare da shi a cikin kwalaf, a cikin jirgin ruwa wanda yake makile, wato wanda aka cika shi da mutane waɗanda suka yi imani da shi da kuma sauran halittu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya ɗauki daga kowane sinfi na halitta, ya ɗauki dangi biyu. To wanda aka makil aka cika wannan jirgin da su, to su Allah Maɗaukakin sarki su ya tsira. Dukkan sauran waɗanda suke ba sa cikin wannan jirgin ruwan Allah ya halakar da su. Shine ya ce thumma azraqna ba'dul baqi, sannan muka nitsar bayan tsirar da shi annabi Nuhu da wanda suke tare da shi a cikin kwale, muka a cikin kwale-kwale, bayan su muka nitsar da waɗanda suke da wanda suka yi saura.
Wato duk wanda bai shiga cikin kwale-kwalen Annabi Nuhu ba, bai shiga cikin kwale-kwalen Annabi Nuhu ba, Allah ya nutsar da shi. Wato azabar da Allah Maɗaukakin sarki ya musu, azabar nutsewa. Kun ga wato yanda yake nuna mana cewa rundunonin Allah yawa gare su a cikin yanda Allah ya halakar da waɗanda suka gabata. Kamar yanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, faminhum man akhadhathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ard wa minhum man aghraqna. Daga cikin su akwai wanda wato ihu, wato kururuwa ce ta kama shi. Wa minhum man akhadhathu faminhum wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda kuma muka nutsar da shi cikin ƙasa. Wa minhum man aghraqna, akwai kuma daga cikin su wanda muka nutsar da su a cikin ruwa, kamar Fir'auna, kamar su kuma waɗannan mutanen Annabi Nuh. To Allah ta'ala ya ce inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai aya. Wato a cikin kissar mutanen Annabi Nuhu akwai aya. Ayar ta shine kissa ce wadda take daga cikin kissar da tafi komai shahara a zamanin Larabawa. Kissar tufana shahararriyar kissa ce da mutane duk sun santa. To wannan aya ce domin ga bayanin abin da ya kai ga ruwan tufana ya zo ya halakar, ya nutsar da waɗanda Allah ya nutsar da su, wanda mutane ake ta labarinsu ƙarni bayan ƙarni, shekaru dubunnai bayan abin ya faru. Kuma aya ce domin nuninta da take yi akan cewar masu ƙaryata manzanni, to Allah baya ba su matabbata, baya ƙyale su, Allah baya ƙyale masu ƙaryata manzanni. Wanda a cikin wannan akwai rarrashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, kuma akwai narko da ban tsoro ga waɗanda suke ƙaryata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa kamar yadda Allah ya nutsar da mutanen Annabi Nuhu, to su ma yayin da suka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su jira tasu tana zuwa. To ita ce aya, inna fi dhalika la'aya wama kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba su kasance masu imani ba. Wato ita kanta kisar Annabi Nuhu aya ce hatta ga mutanen Annabi Nuhu, amma mafiya yawan su ba su yi imani ba. Domin kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba waɗanda suka yi imani da shi sai kaɗan, mutane kaɗan ne suka yi imani, mafiya yawa ba su yi imani ba. Haka zalika a cikin ayar da take cikin kissar Annabi Nuhu, mafiya yawan mutane ba sa imani. Waɗansu in sun ji sai su ce, akwai wannan bayanin a archaeology, paleontology ya nuna, ai ga National Geographic da suke zuwa suna bincike sun gano. Duk kissa ce, labarukan mutanen farko ne. Shine wa ma kana aktharuhum mu'minin, yawan mutane ba sa imani, su su ɗauka wata dabara ce, wani ilimi ne ya sanya su suke inkari, bayan kuma ba wani abu ba ne illa bin shakka da shaci faɗi na mutane waɗanda yake ba su sani ba. Tunda waɗannan daga cikin ilimai suna daga cikin iliman da yake gabaki ɗaya an gina shi ne bisa a cikin tahmin, a cikin kardado da shaci faɗi, wanda sau da yawa abin da za a tabbatar da shi yanzu, gobe sai ka ga wani ya zo ya binciko wani abu ya ce gabaki ɗaya abin da aka yi gabaki ɗaya ya ruguje, ba shi ba ne. Domin kai hatta a cikin ma abin da ake ganin wato na ilimin ɗabi'a ne ana samun wannan, ballantana ilimin abin da ya faru na labari wanda yake ba wanda yake wajen da zai tabbatar maka da shi sai alamomi, wanda yake yawancin alamomin kuma tare da kafirci sai ya zamanto alamomi ne da ake danna gaskiya a bayyana gaskiya, a bayyana ƙarya. Duk mai research ya san wannan. Ana wasa da research data, a faɗa abin da ake so a nuna wa mutane, saboda shi ilimin shi kansa ideology ne, shi kansa ilimin fikira ce, fikirar da kake so ita zaka zo ka ce zaka tabbatar da ita. In banda haka, abin da ilimin ɗabi'a ma ya zo da shi gabaki ɗaya ya ruguje da wani abin ya zo. Shekara nawa ana tunanin duniya a bisa yinda Euclid ya faɗe ta ne, gabaki ɗaya sararin samaniyan haka ake tsammani, da Newton ya zo da theory ɗinsa na gravitation duk ya rusa wannan. Ana cikin haka da Einstein ya zo da general relativity ɗinsa ya rusa gabaki ɗaya abin nan Newtonian physics ɗin duk ya rusa shi gabaki ɗaya. Yanzu duk ake tsammanin duniyar take da halitta take, yanda abubuwan da ake gani da ake fassara abubuwan da suke faruwa, yanda da Newton ya sanya gabaki ɗaya ya rushe bayan an yi wajen shekara 200 akan wannan. Saboda haka a girman kai ne na ɗan adam ya rinka ganin kan cewar har zai yi fito na fito da abin da ya zo a cikin wahayi da abin da yake da shi na ilimi. Al'adar kafirai ne, Walamma ja'atuhum rusuluhum farihu bima indahum min al-ilmi wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Da manzanninsu suka zo sai suka rinka alfahari da abin da yake tare da su na ilimi, kuma abin da suke izgili da shi ya zo ya kewaye su. Saboda duk wanda zai rinka takama yana alfahari da abin da yake da shi na iliminsa da abin da ya gano, domin ya karyata annabawa, ya karyata saƙonni, ya karyata manzanni, ya karyata wahayi, to wannan abin da ya samu al'ummomi da suke gaba su ma zai same su. Sannan Allah ya ce wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lallai Ubangijinka shine wanda yake mabuwayi mai jin kai. Mabuwayi domin ga buwayarsa ta bayyana, waɗanda suka karyata annabawansa Allah bai wato Allah ya kawo ƙarshen su da buwayarsa, domin ba wanda ya hana shi yayi. Yayin da azabar tasa ta zo ba wanda ya tsare su, ba kuma wanda ya hana shi. Haka zalika kuma mai jin kai ne yanda ya ji kan annabawansa da mabiyan annabawa, ya yi musu alkawari ya cika kamar yanda yake a cikin alkawarinsa. Yayin da ya ce rabbi inna qaumi kadhabun faftah baini wa bainahum fatha wa najjini wa man ma'iya minal mu'minin, sai Allah ya aiko masa da ijaba, sai Allah ya tsirar da shi ya kuma halakar da makiyansa. Na'am.
كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Allah ya ce kadzabat adunil mursalin, adawa sun karyata manzanni. Adawa su ne mutanen idh qala lahum akhuhum hudun, yayin da dan uwansu Hudu shine annabin Allah wanda yake cikin kabilar su Hudu, ya ce musu ala tattaqun, yaya shin ba kwa ji tsoron Allah ba? Inni lakum rasulun amin, haƙiƙa ni manzo ne amintacce gare ku. Fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah kuma ku biyayya, ku yi da'a a gare ni. Wama as'alukum alaihi min ajr, bana roƙonku wani lada a cikin isar da wannan sako da nake, a wannan manzanci da nake yi da Allah ya aiko ni da shi, bana roƙonku wani lada. In ajriya illa ala rabbil alamin, lada na yana wajen ubangijin talikai kawai, shine kadai zai iya bani lada. Adawa su ne mutanen annabi Hud, suna daga cikin kabilu waɗanda suke daɗaɗɗu, wanda labarinsu yana wajen labarinsu wato sananne ne wajen Larabawa, kamar yadda ya zo a cikin waƙoƙinsu, kamar waƙar Nabiga yana cewa ahlamu adin wa ajsadun mutahharatun min al-ma'aqqati wal afati wal ithmi. Yana yaba sarakunan Ghassan cewa ahlamu adin, suna da ƙwaƙwalwa, suna da hankali irin na adawa, wa ajsadun mutahharatun, suna da jikkuna waɗanda suke tsarkaka, min al-ma'aqqa, daga wato saba ma iyaye, da kuma wal afati, da aibobi, da kuma laifi, wato sun tsare jikinsu kuma sun tsare ga hankali ga kuma tsarki na wato ba sa alfasha. Kun ga sai ya sifanta su da cewa ahlamu adin, masu hankali irin na adawa, saboda ya shahara a wajen Larabawa cewa adawa mutane ne masu ilimi, masu kaifin basira, masu ƙarfi, wanda ƙarfinsu banda ƙarfin jiki kuma suna da ƙarfin ƙwaƙwale, ƙwaƙwale masu ja, ba daƙiƙai ba ne. Shi yasa suka zamanto cewa har an san su da wannan. Har Umayyata ibn Abdul Salt shi ma yana cewa wato mala'ikun rabbi adin wa jurhumi, wa mala'ikatun min rabbi adin wa jurhumi, da mala'iku waɗanda suke daga ubangijin adawa da ubangijin Jurhum. Jurhum suna daga cikin ƙabilun Larabawa su ma waɗanda suke makusata ne, da su ne suka soma zama a Makka tare da su ne suka zo suka zauna a Makka tare da Annabi Ismail. To akwai waɗanda suke kafin Jurhum ɗin kuma akwai su adawa. Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana makaminsu inda suka rayu shine al-ahqaf. Wadhkur akha adin id anzara qaumahu bil Ahqaf. Ka tuna ɗan uwan adawa shine Annabi Hud yayin da ya gargaɗi mutanansa da suke a al-ahqaf. Al-ahqaf shine wato yankin rairayi. To shine malaman tarihi Suka bayyana cewa a wuri wanda yanzu ake ce ma Rub'ul Khali, ar-Rub'ul Khali, wato wuri wanda yake babu komai, rairayi ne kawai, kai ka ce teku amma na rairayi. Duk wanda wata ran yayi tafiya a jirgin sama, in aka bi ta wannan hanyar, wato aka bi ta gabar tsakanin ƙasar Oman da ƙasar Yaman, arewa kuma Saudi Arabia, dan nan ne Rub'ul Khali din ya shiga cikin ƙasar Saudiya da ƙasar Yaman da ƙasar Oman, gabas a wajen Oman kenan, kudu zuwa Hadramaut a cikin Yaman, arewa kuma shine ya danganta da kudancin Saudi Arabia. Wuri ne wanda yake rairayi ne kawai zaka gani, in ka bi wajen ta jirgin sama ka tsaya zaka gani, kai ka ce a cikin teku kake, amma tekun rairayi, tekun rairayi haka zaka ga wajen jajir da shi, rairayi ne kawai. To an ce a nan suke, nan ne al-ahqaf, a nan suka yi zamani, a nan suka yi zamani, ba abin da za ka gani a wajen in ban da rairayi. To su waɗannan a ƙabila ce waɗanda ke tarihin sananne ne, yana cikin Larabawa sun san tarihinsu da su da Samudu da mutanen Madiyan, amma kissarsu ba ta cikin Bible, babu ambatansu a cikin kissarsu da tafsilinta ba ta cikin wato Bible, ko Old Testament ko New Testament. Saboda haka idan waɗanda suke ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Bible ya je kafo yayi ya canje-canje, yayi adaptation, yayi update, ya zamanto Alkur'ani, to a nan sai a ce to ina labarin Adu da Samud? Ba za ka samu ba. To wannan yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da manzansa sallallahu alaihi wasallam, daga cikin abin da da Larabawa sai tatsuniyoyinsa kawai suke da shi, babu sanin haƙiƙanin menene su. Amma yana cikin tunanin Larabawa kan cewar Adawa suna da girman jiki ba irin girman jikin mutane ba. Shi yasa Qais ibn Sa'ad ibn Ubada ana maganar girman jikinsa, dan shi idan ya hau doki baya likafa, sai dai ya saki kafar haka saboda tsawon jikinsa, baya sa kafa a cikin likafa. Shine ake mamakin an kawo wandansa, shine ya ce a bashi waje ya je ya cire wandan a kawo a gani, don kar a ɗauka cewa wandan Adawa ne da ya gada ya zo yake nuna mutane ba wandansa ba ne. Shi ne aka samu aka kewaye shi da ya je wajen Rumawa, ya killace kansa, ya cire wandan, ya ɗaura zani, ya zo da wandan nasa aka gani, gashi da wandan a jikinsa yake, to ya cire yanzu gashi nan an zo aka gwada shi a cikin duk mutanen da suke wajen, kowa aka gwada wandan sai ya zo daidai da kafaɗarsa. Ya ce to ya yi haka ne don kar a ce wannan wandan mutanen Ado ne, mutanen Adawa ne. To kun ga kissa ce, mutane ne wanda suke kissa su ta shahara. To Allah ya aiko musu da annabin Allah Hud, ba ambata wata aya da Allah madaukakin sarki ya bashi ba, illa wa'azi da ya musu, ya ce musu ku ji tsoron Allah, ku yi da'a a gare ni, kamar yadda dukkan manzanni suke faɗa, kuma ya tunatar da su cewa shi manzo ne amintacce, amintacce ne a gare su saboda sun san shi, sun san tarihinsa, kamar yadda Allah al'adarsa, sunnarsa, dukkan annabi in zai taso da shi zai aiko shi a cikin nasabar mutanensa wanda yake sananne ne, an san asalinsa. Saboda haka babu zancen tuhumar rashin aminci tare da shi. Sannan kuma ya kore cewar yana neman wani abu a wajensu, baya neman komai na lada illa ladan da Allah Maɗaukakin sarki zai bashi. Don haka ya sake kiransu da su ji tsoron Allah. Na'am.
تبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون. أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون. إني أخاف عليكم عذاب يوم
To ayar annabi Hudu kenan, wa'azi. Wa'azi wanda yake mai janyo hankali. Yace atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun, yanzu kwa rinka gina wato katafa manya-manyan gidaje wanda suke zamantowa alama ga matafiya, bi kulli ri'in, a kowane tudu, wato a kowane tudu sai su gina wata alama. Al'aya ma'anarta alama ta wani gini wanda zai zamanto alama ga matafiya. Su ne suka yi irin alamomin tafiya ɗin nan wanda dukkan matafiyi zai gane asali haka suka yi ta, domin matafiya in sun bi saboda suna zaune ne a cikin sahara, rairayi, ko ina yayi kama da juna, ba za ka san gabas kake ko kudu kake ko arewa kake ba, kowace hanya kake yi, ko hanyar tsira ko hanyar halaka. To duk tudu idan sun zo sai su ginin katon gini wanda zai zamanto alama ga masu tafiya. Amma sai suka mayar da wannan ginin wato alama, suka mayar da shi abin sharholiya, ta'abathun, kuma yi da shi harkar sharholiya. Wato shine a waɗansu daga cikin malaman tafsiri na zamani suke nuna cewa kamar stadium wato suke yi wurin wasa. Suka mayar da wannan da asali ga manufar da aka yi, sai suka mayar da shi wajen wasa da sharholiya, domin ga baki ɗaya rayuwarsu rayuwa ce ta nan duniya kawai, ta ni'ima da sharholiya da rashin imani da ranar lahira. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. Suka ce haihata haihata lima tu'adun, yayi nisa abin da ake muku alƙawari, wai za a mutu za a yi tashin alkiyama, haihata, wannan abin manisanci ne. Rayuwar mu ce ta duniya kawai, mu rayu mu mutu, babu zancen wani tayarwa ranar alkiyama. Saboda haka sharholiya ita ce a gaban su. To shine annabi Nuhu, annabi Hudu yayi musu wa'azi cewa yanzu kwa rinka mayar da dukkan ginin da kuke yi a wuri wanda yake na tudu abin wasa, abin sharholiya, watattakhiduna masani'a, kuma kuna rikan wato matattarar ruwa waɗanda kuke in an yi wato suna sanya waje a manya-manyan tafkuna wanda idan an yi ruwan sama sai zamanto an tara ruwan lokacin rashi, lokacin a ɗauke, a lokacin fari da lokacin rashin ruwa sai su rinka shan wannan ruwan. To sun yi wannan tanadi ne suke yi kamar ganin cewar wannan shine zai sanya su su dawwama. Yace la'allakum takhludun, dan ku dawwama, wato ku ɗauka cewa wannan shine zai sanya ku ku rayu ba tare da kun mutu ba. Wato yana kiran su zuwa ga tanadin da suke yi na jin daɗin duniya. Wa idza batashtum batashtum jabbarin, kuma idan kuka yi damƙa yayin da kuke wani ya zo daga cikin ƙabilu waɗanda suke gaba da ku, ko kuka yi adawa da su, ko kuka yi yaƙi da su, sai ku damƙe su irin damƙan jabberawa, wato damƙa wadda take ta marasa tausayi da marasa wato nufin yin abu wanda yake na hankali na ladabtarwa, sai kawai ku yi damƙa wadda take ta nuna izza da kuma jabberanci ba tare da tunanin aƙibar abin da zai biyo baya ba. Wato sun kasance mutane ne masu tsananin ƙarfi, domin kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Fussilat, suna cewa man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu tsananin ƙarfi? Saboda irin yadda wato suke da ƙarfin halitta da kuma ƙarfin ilimi wanda suka yi amfani da shi wajen samun mallaka da izza a bayan ƙasa da kuma fifiko da rinjaye akan sauran ƙabilu. To sai ya ce fattaqullaha wa ati'un, dan haka ku ji tsoron Allah kuma ku yi da'a a gare ni. Wato ku ji tsoron Allah ku bar waɗannan abubuwa, domin abubuwa ne waɗanda suke ba su da ma'ana. Shi sharholiya, rayuwa ta zamanto cewar sai sharholiya, sai wasa, sai a wargi, kamar baka san me ya kawo ka duniya ba kenan. Wanda ya san abin da ya kawo shi duniya ya tsaya ya ce kai, wannan sharholiyar da nake yi menene akibata, ina za ta kai ni? Sannan kuma kuna yin shirye-shiryen duniya. Ɗaya daga cikin fassarar almasani shine wato manya-manyan gidaje da suke ginawa, kai ka ce ba za su mutu ba. Wato kun san kuna mutuwa, amma kwa mai da hankalinku kawai a gina duniya, ba kwa tunanin abin da zai zo bayan kun mutu. To kaga abin da zai ba mu mutum ansa ga irin wannan, to shine ya nuna kan cewa mutum yana amfani da hankalinsa. Sannan kuma tare da cewa kun gaji abubuwa da iyayenku da kakanninku suka yi, wanda kun gane hikimar abin da suka yi, cewar sun yi hanyoyi, sun yi tanadi na taimaka ma matafiya da idan guzurin ruwansu ya ƙare akwai tafkunan ruwa da za su sha daga gare shi.
In sun ɓace hanya, akwai alamomin hanya da za su bi su shirya zuwa gare ta. Amma kuma ku yanzu kun zamanto idan kuka yi jayayya da mutane sai ku zamanto jabberawa, ku damƙe su irin damƙa ta rashin tausayi. To ba kwa ji tsoron Allah ba cewa ku kanku Allah wanda ya fi ku tsananin ƙarfi zai damƙe ku? To shine fattaqu ya kawo fa'alit tafri' saboda wannan wa'azi nawa ku ji tsoron Allah, ku yi da'a a gare ni. Wattaqul ladhi amaddakum bima ta'lamun, ku ji tsoron wannan ubangijin da ya ni'imta ku da abin da kuke sani, wato kun san abin da ya muku na ni'ima. Nan sai ya kawo ta a dunkule, wato Ubangiji da ya ni'imta ku da abin da ku kun san shi. To sai su soma tunani menene wanda muka sani, to sai ya musu fara musu tafsili. Amaddakum bi an'am, ya ni'imta ku da dabbobin ni'ima wadda daga ciki ne kuke samu ku ci, ku sha madararsu, ku ci namansu, ku je mai fatunsu, ku yi tufafi da su, ku yi tufafi da su, ku yi shimfiɗa, ku yi buzu shimfiɗa kuma wanda yake ta ni'ima, kuma ku ɗauki kayanku ku yi tafiya a kansu. Saboda haka babu kamar ni'imar dabbobi da ita ya fara, saboda su ba mutane ne waɗanda suke masu, mutane ne su mutane ne waɗanda suke dabbobin nan su ne manyan abu a cikin rayuwarsu, kamar yadda yake da yawa daga cikin al'ummomin da suke rayu a kan sha'anin harkar noma. Wa bani, ya ni'imta kuma da, ya ni'imta ku kuma da 'ya'ya, saboda wannan shine hanyar da za ku ci gaba da samun wato waɗanda za su riƙe ambatanku, kuma da samun mataimaka waɗanda yake su ne za su ƙarfafa ku. Ko ina Allah yana ambatan mutane da yi musu ni'ima da yawan 'ya'ya, yana musu wa amdadnakum bi amwalin wa banina wa ja'alnakum akthara nafira, muka ni'imta ku da dukiyoyi da 'ya'ya. To Allah yana faɗan wannan ni'ima ta 'ya'ya, amma 'ya'ya suna zamantowa ni'ima ga wanda ya tanade su, ya tsaya da haƙƙin Allah a kansu. Amma kai ta ƙyanƙyasa 'ya'ya, ba ruwanka da su, ba ruwanka da inda suke kwana, ba ruwanka da iliminsu, to wayannan 'ya'ya ba za su zamanto ni'ima ba, sai dai su zamanto ni'ima. Kuma ita ce su'ul iyal din, ita ce wanda aka fassara wato a jahadul bala da shi, wato yawan iyali da rashin abin da zaka riƙe su da tozarta su. Saboda haka waɗansu suke cewa ai kowane baki da Allah ya tsaga shi zai ciyar da shi. Wannan rashin bin hikima ne. Dole ne kai shiri, dole ne kai tanadi. Saboda haka kar a ji cewa Allah yana haƙiƙa ƴaƴa ni'ima ne, Allah ya ni'imta mu da ƴaƴa, amma ƴaƴa suna zamantowa ni'ima idan ka tsaya da haƙƙinsu kamar yadda shari'a ta ajiye. Amma yayin da ka tozarta shari'a, baka kiyaye haƙƙin da shari'a ta sa ƴaƴa su zamanto ni'ima ba, to sai su zamanto ni'ima, wato sai su zamanto bala'i. Allah ya kiyashe mu. Wajannatin wa uyun, kuma ya ni'imta ku da aljannatai, wato da wato lambuna, wa uyun da idanuwan ruwa masu kwarara. Duk wannan ni'ima ce da Allah da yake tunatar da su. Sannan ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, lalle ni ina ji muku tsoron azabar rana mai girma, tunda su suna inkarin ranar alkiyama. Kun ga bayan tauhidi da da'a gare shi sai kuma ya kawo imani da ranar lahira. Ina ji muku tsoron azabar rana mai girma, wato wannan tahdidi ne, narko ne, ban tsoro, cewa akwai rana wadda take mai girma wadda akwai azaba a cikinta, ina ji muku tsoronta. Domin ita wannan rana babu yadda za ka kai ya zuwa ga saninta, saboda Allah ya ce akadu ukfiha, na kusa na ɓoye ta, sai dai kawai ai ta nanata maka, ai ta faɗa maka, ai ta faɗa maka, wadda fitrarka dama ta san cewa akwai wannan. To wannan sai ya motsar da fitrar akan kada ta gafala, kada ta rafkana, ya zamanto tana jin tsoron wannan rana. To yayin da annabi Hud ya gaya musu, kun ga wannan ita ce ayarsa, wa'azi da ya musu. To me suka ce akan wa'azinsa?
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين. فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Qalu sawa'un alaina aw a'afta am lam takun min alwa'idin. Suka ce daidai ne a wajenmu, wato daidai ne mu a gare mu, aw a'afta, kayi wa'azi, am lam takun min alwa'idin, ko ma baka kasance a cikin masu yin wa'azin ba, wato ma'ana ba za mu daina abin da muke yi ba don wa'azin da kake mana. Wannan shine matuƙa nake ƙasar zuci. Yayin da mutum zai ce wa'azi ba zai amfane shi ba, kai tai. Ko kuma kaga mutane ma suna yin irin wannan, sai a ce to ku kawo masa turmi, ku kawo masa turmi. Wato ba na ba za a saurare shi ba. Ko kuma irin wannan ne in an yi a ce kai kabarinka daban, kabarina daban. Wannan in ka fuskanci mace kenan da wa'azi. Idan mace tana son a yi rigima da mijin nata, in an kai mata wa'azi sai ta ce kabarinka daban, kabarina daban. To a daina faɗan wannan magana ce ta mutanen adawa. Kaga ko ba wanda zai so ya zamanto ada, ya zamanto kamar ba'adi. Allah ya kiyashe mu. In hadha illa khuluqul awwalin, wannan ba wani abu ba ne illa halayen mutanen farko. Wato mutanen farko ma a haka suke, wato suna kafa hujja da cewa ai abin da suka samu kenan na halin iyayensu da kakanninsu, saboda haka ba za su canza ba. A ƙira'ar Ibn Kathir da Hamza da Alkisa'i suka karanta in hadha illa khalqul awwalin, wannan ba komai ba ne illa halittar farko. Wato dama can haka tsarin halitta yake, kawai a rayu ne a mutu, babu wani abu cewa wai akwai wata lahira. Ko kuma in hadha illa khalqul awwalin, wannan ba komai ba ne illa kirkiran mutanen farko. Wato tatsuniyoyin mutanen farko ne suka kawo shine kazo ka ne mana wa'azi da shi. Wato ba a shirye ma suke ba su tunani akan abin da annabin Allah yake gaya musu. To Allah ya ce fakadzabuhu fa ahlaknahu, suka ƙaryata shi, sai dan haka suka ƙaryata shi, wato da irin wannan raddin da suka yi masa, suka da kin wa'azi da suka yi masa, sai suka ƙaryata shi. Allah ya ce mu kuma saboda haka sai muka halakar da su. Saboda me? Wama na'am, suka ce wama nahnu bimu'azzabin, mu kuma ba waɗanda za a azabtar ba ne. Ya za a yi mana azaba? Suna inkarin azabar Allah ta zo musu saboda suna ganin a cikin duniya ga irin abin da Allah ya ni'imta su, ga irin abin da Allah ya ni'imta su da shi. Wato wannan haka sha'anin ni'ima take, tana sanya rudu a cikin mutane. Kuma shi yasa idan Allah ya turo annabawa, wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce ba mu aiko wani annabi ba a cikin wata alƙarya sai mun riƙe su da tsanani da cututtuka domin su kankan da kai. Domin ita ni'ima tana sanya mutum ya rinka ganin kan cewar ai in ma azaba Allah zai yi sai dai yayi. Muna kuna gani Allah ya raba ya ba mu, yaushe za a ce mu za a yi ma azaba? To in Allah ya so mutane da ni'im da sauƙi da in Allah ya so mutane da rahama, to sai ya jarabce su da tsanani domin su kaskantar da kai. Domin yayin da tsanani ya zo, mutum ya daina girman kai, ya buƙatu ya zuwa ga Allah, yana neman ɗauki daga Allah, yana neman yayewa daga Allah, yana neman saukar rahama daga Allah, to a lokacin ne zai kaskantar da kansa, zai yi wato ladab. To idan yayi wannan ladab ɗin, to lokacin ne gaskiya sai ta shiga cikin zuciyarsa. Amma yayin da ya suka su kamar adawa da suka suna cikin ni'ima, suka ce wa ma nahnu bi mu'azzabin, mu ba waɗanda za a yi ma'azaba ba ne. Kaman mu a ce mu za a yi ma'azaba, ai komai ma akwai alamarsa, babu alamar za a yi mana azaba, haka suke faɗa. Fakadzabuhu, sai suka ƙaryata annabin Allah. Fa ahlaknahum, saboda haka mu kuma muka halakar da su. Allah bai faɗi da me ya halakar da su ba, amma kamar yanda ya faɗa a sauran surori, kamar a cikin suratul Fussilat da suratul Haqqa da suratul Qamar, fa arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmi nahsin mustamir, iska wadda take mai tsananin ƙarfi a rana wadda take rana ta rashin ranar tsiya, rashin sa'a, rashin arziki, wadda take mai ƙarfi, rashin arzikin na wannan rana mai ƙarfi ne, shine halakar da ta zo musu. Tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir, tana fuzge mutane kai ka ce wato kututturan dabino ne da aka bubbuge shi daga asalinsa aka jefar da shi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya halakar da su. Aka ce iska ce za ta taso sai ta kai su sararin samaniya, sannan Allah ya kifar da su, wuyan ya yanke, suka a haka aka halakar da su.
Inna fi dhalika la'aya, a cikin wannan akwai aya, tabbas akwai aya. Mecece ayar? Cewar waɗanda suke ƙaryata manzannin Allah, Allah baya ƙyale su, kuma waɗanda suke tare da manzan Allah, Allah yana tsirar da su. Nan Allah Maɗaukakin sarki bai ambaci tsirar da annabi Hudu ba a cikin wannan ayar, amma kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Araf, fa anjaynahu wallazina ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladhina kadzabu bi ayatina wama kanu mu'minin. Muka tsirar da shi da kuma waɗanda suke tare da shi da rahama, da wata babbar rahama daga gare mu. Rahamar Allah ce mai girma, Allah Maɗaukakin sarki ya tsirar da annabi Hud. To wannan aya ce. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, amma mafiya yawan su ba su kasance masu imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, kuma lallai Ubangijinka shi shine mabuwayi mai jin kai. Ga buwayarsa ta bayyana, waɗanda suke cewa man ashaddu minna quwwa, wa yafi mu tsananin ƙarfi, ga yanda ƙarshen su, fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in. Ka duba ka ga ya ƙarshen su ya kasance na makircin su, Allah ya halakar da su da su da mutanen su gabaki ɗaya. To haka, dan haka wannan shine, kun ga in kuna duba wannan za ku ga munasabar yadda kowace kissa take karewa da wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Al aziz mabuwayi ne wajen halakar da waɗanda suka karyata manzanninsa da kuma zuwa ma manzanninsa da abin da ya musu alkawari na cewa ya isar musu waɗanda suke karyata su. Kuma rahim mai jin kai ne yanda ya saukar da rahamarsa da ya bayan ya halakar da waɗannan, Allah ya tsirar da bayinsa, ya tsirar da manzansa da waɗanda suke tare da manzanninsa. To saboda haka kun ga munasabar ƙare ayar bayan an faɗa ayar da ke cikin kissar, a ƙarar da kissar da cewa Ubangiji mabuwayi ne mai jin kai. Wato buwayarsa bata hana shi kuma ya rahama ba, domin buwaya tana nuna ƙudura wadda babu wanda yake yin abin da ya so, kuma ba wanda ya isa ya tsaya a gabansa, ba wanda ya isa ya hana shi, ba wanda ya isa ya warware abin da ya yi, ba wanda ya isa ya fito na fito da shi. To wanda yake da wannan sifa kuma a ce kuma gashi da jin kai da tausayi da san ihsani, hada waɗannan sai Allah. To kuma ya tabbata a cikin dukkan kissoshin izza ga wato yadda yayi da makiyan da masu ƙaryata annabawa, rahama yadda yayi tare da annabawansa da mabiyansa. To haka zai yi ga duk waɗanda haka zai yi da duk wanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya musu rahama kuma ya bayyana izzarsa ga waɗanda suka ƙaryata shi. Allah ka sanya mu a cikin waɗanda rahamarsa take sauka a kansu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Akwai ‘yan uwanmu waɗanda suke neman addu'armu. Akwai wani ɗan uwa wanda yake karatu a ƙasar Uganda, yana fama da larura. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya maganta masa. Allah ya kuɓutar da shi daga sharrin masharranta. Allah ya kare shi da kariyarsa. Allah ya tsirar da shi da tsiransa. Allah ya saukar masa da rahama wadda za ta maganta masa halin da yake ciki. Akwai ‘yan uwanmu ‘yan kwangila da suke neman addu'a kan Allah ya kawo musu ɗauki, a biya su haƙoƙinsu. Allah ka buɗa musu, Allah ka yassare musu al'amuransu. Akwai ‘yan kasuwa da suka siyo kaya, suna roƙon Allah, suna roƙon mai musu, suna neman mai musu addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo musu kayansu cikin aminci, kuma Allah ya sa musu albarka a ciki. Allah kawo musu kayansu cikin aminci kuma ka sanya musu albarka a ciki. Akwai marasa lafiya, akwai masu ciwon hanta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya. Allah ya inganta musu lafiya. Allah ya tsirar da su, ya tsirar da mu da kuma ƴan uwanmu da iyayenmu daga mummunan cuta. Allah ka kare mu da kariyarka. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Muna ci gaba da addu'a kan Allah Maɗaukakin sarki, Allah ka yaye mana wannan tsanani da ake ciki na tashin hankali a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu aminci da kwanciyar hankali. Wanda suke tayar da zaune tsaye a cikin wannan ƙasa tamu da masu ɗaukan makamai, muna roƙon Allah da masu ɗaukan makamai akan amintattun mutane domin tayar da hankali, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ka maganta mana su. Allah kai muke sawa a gabansu.
Kuma da kai muke neman tsari daga sharrinsu. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wa la tughadir minhum ahada. Allahumma waffiqna liqiyam laylatil qadri imanan wa ihtisaba. Allahumma ij'alna من أهل التوفيق في هذه الليالي يا أرحم الراحمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك. اللهم اختم لنا هذا الشهر برضوانك والفوز من نيرانك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقنا في هذه العشر الأواخر للعمل بما يرضيك. اللهم اجعلنا من أهل.